Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattauna akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahir zan jagoranta, muna tare ne da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan kuma Haruna Nasarawa, wanda za mu kira ta wayar tarho domin shi ma ya bayar da nashi gudunmawar a cikin wannan shiri. Yau kuwa za mu tattauna ne a game da wato buƙatar da jam'iyyar APC da kuma 'yan majalisa na jihar Rivers suka gabatar na gashi gwamnan jihar Rivers wato Fubara da ya yi murabus cikin sa'o'i 48 ko kuma su tsige shi da kan matsayinsa na gwamnan jihar. Sannan kuma za mu tattauna mu ji shin wani irin kalubalen ne jam'iyyar APC za ta iya fuskanta sakamakon yadda wasu daga cikin jigajiganta suka fara suka yi bankwana da ita jam'iyyar, musamman ganin cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, wani a ɗaya daga cikin asalin waɗanda suka kafa wannan haɗaka ta jam'iyyar APC, tuni ya yi bankwana da ita kuma ya koma sabuwar jam'iyya ta SDP, wanda wasu da yawa 'yan siyasa suna ganin cewa akwai ƙalubale a gaban jam'iyyar APC, wasu kuma suna ganin wannan ba shine zai kawo wato faɗuwar jam'iyyar APC ba. Amma dai ko menene, bakin namu ne za su yi mana sharhi da kuma nazari a game da nasu fahimtar a game da wannan al'amari. To Gambo, bari mu fara da wannan mataki da ita kanta jam'iyyar APC da kuma 'yan majalisa na jihar Rivers suka ɗauka, inda suka buƙaci gwamna Fubara da ya yi murabus daga kan matsayinsa na gwamna cikin sa'o'i 48 ko kuma ya fuskanci tsigewa. Mun san cewa wannan ya biyo bayan hukuncin da kotun koli ta yanke, inda suka yi nasara bayan sun gaza samun nasara a kotuna da ta yi hukunci a baya. Ya kallaci wannan umarni, kana ganin abu ne mai yiwuwa ko kana ganin an nemi a wuce gona da iri?
Alhamdulillah, Malam Aminu, kuma barka da masu kallon mu da sauraro. Malam Aminu, wannan dambarwan siyasa da ke ta kunna wuta a jihar Rivers a ƙarƙashin gwamnatin gwamna Simi Fubara. Malam Aminu, in masu bibiyan al'amuran da ke faruwa, abubuwan da ke faruwa a jihar Rivers, ban kalli wannan abun da abu mamaki ba, Malam Aminu. Wannan saƙon da su 'yan majalisa 27 wanda suka canja sheka daga jam'iyyar PDP da suka koma jam'iyyar APC, wanda ya sanadin, ba a manta ba, gwamnan suke ta wannan rikice-rikice a cikin shekarun da gabata, kuma har a ga yanzu ana kai inda muka wai ba za ka amince akan cewa gwamnan jihar Rivers wato Simi Fubara ya kai ga lokacin ma ya rusa ita gidan zaman majalisan dokokin na jihar nasa din. Sannan abubuwa da dama kamar su allowance ɗinsu wannan mai majalisu 27 da kuma salary ɗinsu ma gabaki ɗaya ya dakatar, baya ba su. Wannan abubuwa ne, Malam Aminu, wanda ƙalubale ne da su 'yan majalisar nan, kamar da kace, sun sha gwagwarmaya a jihar, a kotun jiha, wanda har ba su samu nasara ba har abun ya je ga kotun koli. Wanda Malam Aminu, duk wanda ke bibiyan duk abin da ke faru a jihar Rivers, Malam Aminu, za gan a ranar 10 ga watan wannan watan da muke ciki, inda kotun Allah ya sa wato Supreme Court ta yanke hukunci akan shari'a akan cewa gwamnan jihar Rivers wato Simi Fubara na ɗaya ya kai ya yi wato abin da ake cewa karan tsaye akan kundin tsarin mulkin a ƙasar nan, inda suka kawo dalilai da ɗan dama a ciki, suka ce ai kuma in ka duba a wannan ɓangaren zaga akan cewa alkalan sun aiki da hankali da basira a yanke hukuncin nan. Na ɗaya a ciki sun an yanke hukuncin sun dubi akan cewa, Malam Aminu, idan muna demokradiyya, abinda shi gwamnan jihar Rivers wato Simi Fubara ya manta shine ai akwai abin da ake cewa separation of power, wato kowane ɓangaren zartarsuwa da kuma ɓangaren yin doka da ɓangaren ma shari'a, kowa tana zaman kanta ne. In ka Madalla, guda uku nan.
Ɓangaren gwamnati da
To amma in ka duba ai shi ya yi wato ga malam shiga masallaci, inda ya abubuwan da bai kamata ba, ganin cewa yana ganin zai ba shi wannan ikon power da yake da shi na zaman gwamna mai gudanarwa a jiha. To Malam Aminu, abin da ke faruwa shine wannan abun da Ya faru bayan su 'yan majalisa 27 ne suka samu galaba a kan shi a kotun koli, wato kotun Allah isa, inda aka nuna akan cewa ba shi da hurumin na ɗaya rusa su, duk da cewa dai ai zargin da suke, ba ma zargi ba, abin da ke faɗa ayyanawa da suka ce sun bar jam'iyyar PDP sun koma APC, wato ya nuna akan cewa a lokacin akan cewa jam'iyyar wato ba su da kujera. Amma ya manta akan cewa a yanda aka zaɓe shi a zaman gwamnan jihar Rivers, haka aka zaɓe su 'yan majalisan dattawa na 'yan majalisan jihohin na jiha din. Sannan ya manta akan cewa su ma suna da cikakken iko ta wajen ɓangaren yin dokoki da kuma duk abin da ya kama na oversight function a jihar da sauran makamantansu. To amma abin da shi Fubara ya manta shi ne, kuma yanzu abin yana ƙoƙarin kawo mishi tarnaki akan gudanar da gwamnatin shi, shine kamar da su 'yan majalisan jihar Rivers suka ba shi wato abin da ake cewa ultimate, wato 48 hours da ya bar gwamnati ko kuma su tsige shi. Wannan yana nasaba ne, Malam Aminu, da wasikan da babban sakataren jiha na Rivers, wato Tim Danagogo, ya rubuta masu 'yan majalisar na 27 akan cewa ana gayyatar su a fadar gwamnatin jihar Rivers, wato Briggs House, da su zo a zauna a yi tattaunawa, wanda sun yi abin da ya kamata, Malam Aminu, na neman cewa yanzu su ma za su kamar za a ce cin mutuncin shi a gwamna din da tunda Eh, to abin da ke Ƙwarai ko, abin da ke ƙoƙarin faɗa akan shi na abin da yake gani shine gwamna Simi Fubara ya kamata ya zama ya yi lallashi ne a yi tafiya, shi yana jam'iyyar PDP a gwamna, sannan kuma su suna 'yan majalisan jihohi, inda kawai zai samu safe landing kenan wanda Bature yake faɗawa, tare da sai ya samu irin wannan abu za ce su ma sun rama abin da shi ya musu ba, Malam Aminu.
Wato kankaye ne kenan. ɗauki martani kenan.
Wato abin da ke faruwa shine wannan awa 20 da 44 suka bashi da ya soka din, kamar na faɗa, na ɗaya abin da ya jawo, kamar na faɗa, wato babban sakataren da ya rubuta wannan wasika din, Malam Aminu, ba su ma kai masu a shi wannan speaker din wannan jihar Rivers, wato wanda ake Chief Martins Amaechi, suka mishi wasikan ba. A'a, sun ce sun gan shi ne a shashin zumunta inda aka suka yada akan cewa suna gayyatan wannan yan majalisu 27, wanda shi a faɗin shi gwamna ya kori su da wasu 'yan jam'iyyar PDP su koma APC, wato ba zai iya aiki da su ba. To abubuwa da yawa, Malam Aminu, wanda ya jawo su kuma 'yan majalisa ɗin yanzu abin da suke ƙoƙarin nuna mace akan cewa ya iya shi iya irin mulki din, to su kuma yanzu za su gwada mishi ƙarfin cewa su 'yan majalisu ne kuma suna da dama. Na ɗaya, sun makamantawa sun ci akan cewa ko a wannan zaɓen da aka yi a watan Oktoba na shekarar ta gabata na ƙananan hukuma da aka jihar Rivers din, ai kagan kotun koli ta soke wannan zaɓen, an dinga samun dambarwa a kai. To sun kuma kira su 'yan majalisar, sun kuma kira shugaban hukumar zaɓe na jiha da ya gabatar da kansa akan irin wannan haramtaccen zaɓen da aka yi a jihar Rivers. Abubuwa da dama, Malam Aminu, wanda a gaskiyan al'amari abin da shi gwamna Simi Fubara yake ƙoƙari yake ya kamata yi shine ba wai ya nuna ƙarfin mulki na gudanarwa bane, a'a, ya kamata ya aiki da hankali da kuma ya amfani wanda za su bashi shawara na gari akan cewa kamata ne ya zo ya zauna da su 'yan majalisan jihohin wannan na jihar nan wannan 27 ɗin da sauran makamantansu, a yi abin da ya kamata, Malam Aminu, da saboda na ɗaya a samu 'yan jihar Rivers su samu roman demokradiyya, na ɗaya kenan. Na biyu kuma a samu kwanciyar hankali a jiha din, ba samu ana samu ne dambarwa na kashe-kashe ba, Malam Aminu.
To misali idan muka ɗauki wato batun abin da ya shafi tsige shugaba da kan mulki.
Mun san kundin tsarin mulki akwai abin da ya tanada, akwai sashe na musamman na kundin tsarin mulki wanda ke kuma akwai irin laifuffuka da yake sai shugaban nan ya aikata sannan ne ma za a iya cire da kan kujerarsa. Sannan kuma da idan ma an zo ka'ida ko da batun cire, ko da mu shugaban ma ya aikata laifi, misali a ce mu gwamna, tunda muna magana akan gwamna ne, sai shi shugaban, shi alƙalin alƙali na wannan jiha shine yake da hurumi ko kuma ce yake da alhakin kafa, shi ke da alhakin kafa wani kwamiti da zai wannan bincike a kai ga wannan mataki. Wani kuma za ga alƙalin alƙalin kamar tamkar a ƙarƙashin wato ikon gwamna ne. To kana ganin wayannan ƙa'idodin su kansu za su iya bari abin ne yi cikin sauƙi kuwa?
To Malam Aminu, wato abin da ke faruwa ai kamar na farko na faɗa shi ne, shi gwamna Simi Fubara ya yi ga malam shiga masallaci ne da farkon al'amuran. To amma abin da ya kamata ya sani shine yan majalisar jiha suna da abin da ake cewa tutar wanda kundin tsarin mulki ya ba su su iya tsige, kamar da ka faɗa, gwamna idan ya aikata abin da ba daidai ba. Kuma in ka duba ai ko a cikin shari'ar da ita Supreme Court ta bayar, wato kotun al'aisa, an fito da wasu kurakuran da shi gwamnan ya yi, wanda wannan kurakuran ma sun isa 'yan majalisar su yi zama su ce za su tsige gwamna. Duk da cewa kamar da ka ce ai wato mai uwar wato shari'a na jiha din a ƙarƙashin gwamna yake, amma abin da ka kasa manta, ka manta a nan, Malam Aminu, shine a sa'ilin da lokacin da ya kai sunayen wato kwamishinoninsa da kuma wanda ke ba da ganin shawara akan shari'a ma jiha, dole ne sai 'yan majalisa ne suke tantance su su makamantansu. Duk da yi irin wannan abubuwa, Malam Aminu, in ka duba ai kalilan ne a cikin su wajen 20 da wani kuma 30 da wani abu a cikin 'yan majalisa ɗin gama kaga, amma kuma yana ta aiki da 'yan majalisa ba ta wuce ƙwaya huɗu ko biyar ba a wannan a majalis a gwamnatin nasu ya kamata. Kuma mafi rinjaye ɗin shine wannan su 27 na, Malam Aminu. To su suke da wuka da dama yanzu a hannunsu, ya kamata su shine shi sa na gaya ma akan cewa sun yi buƙaci ai shugaban hukumar zaɓe na jiha ɗin ya zo ya gabatar da kansa, shi ma ya ki zuwa gabatar da kansa. Sannan yanzu da muke magana, Malam Aminu, an ba da abin da ake cewa warrant of arrest a je a kama shi wannan hukumar, shugaban hukumar zaɓe na jiha ɗin, saboda yin zaɓen da aka yi na shekarar ta yawa ƙananan hukumar da aka yi a watan Oktoba shekarar ta gabata 2024. To ire-ire wani abu a shi yanzu ai abin da nake so masu kallon mu da sauraron mu su sani shine, Malam Aminu, ai shi yanzu gwamnan jihar Rivers, wato Simi Fubara, abin da ke gaban shi ne lalla shi ne ya kamata ya ma 'yan majalisar inda har yana so ya sha da wannan daman da suka bashi akan cewa sun bashi awa 48 ko ya soka ko kuma abin nan. An baka manta, Malam Aminu, ai shugaban jam'iyyar APC da APC na jihar Rivers, wato Okocha, ya wannan kukan, ya kuma kira shi akan cewa ya kamata akan cewa ya soka. Amma duk wannan abu mai sauƙi ne idan ya iya lallashin su 'yan wannan majalisa 27 ɗin da wanda suka dinga aiki da shi. Malam Aminu, ai gwamnan ya yi abubuwan da za su iya stige shi, Malam Aminu. Na ɗaya, maganan gabatar da kudirin jiha, wato budget. In ka duba ai baka iya ka je ka gabatar da kudirin budget a gaban 'yan majalisa kalilan, bayan kuma mafi yawan su yanzu sun kuma wata jam'iyyar da ta suka kuma na jam'iyyar za ce APC. Abubuwa ne da yawa gudanarwa wanda idan suka ce za su buɗe a cikin kundin ayyukan a sa'ilin da shi Simi Fubara ya hakan gwamnati har ga yanzu abubuwan ya dinga aiwatarwa, ya yi laifuffuka da ɗan dama wanda za su iya su cire shi. Shawarar da za mu bashi shine ya ƙoƙarin wato runguman abin da za a ce shawara da su, kuma ta kama ne abu saboda za ka gan akan yanzu ai kamar yana cikin tsaka mai ne, Malam Aminu. Ko shi ne yanzu ya ƙoƙarin ya gudu ya dawo nan gida, ya zo nan Abuja kai ya nemi jam'iyyar uwar jam'iyyar APC da kuma shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu ya sake shiga tsakani, ko kuma ya ce ma shi ma ya watsar da duk abin da ake ta nema. Shine ya ƙoƙarin shi ma yanzu ya ce yayin yanzu ya ce ya ƙoƙari ya watsar da jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. To haka za a lallashi, za a abin da ke faruwa kenan ma 'yan siyasa, malamin, abin da nake gani kenan. Amma a gaskiyar magana ban gan Halaman shi a Fimi Fubara, gwamnan jihar Rivers, zai iya sha akan wannan daman da su kuma wannan wa'adin da suka bashi na awa 48, ko ya bar ya ci ya aje takarda a zaman gwamnan jihar Rivers ko kuma su tsige shi.
To, yawanci irin wannan mun ci da mun san yanayin da matsalar ta faru, wato ba ta rasa nasaba da irin rashin jituwa da ake ta fuskanta tsakanin shi ministan Abuja na yanzu, wato ministan Wike, da kuma shi Fubara, wanda shi ne ya gaji Wike a matsayin gwamna. Kuma ko da aka je kotun an yi shi Fubara ya tunanin zai yi nasara, saboda kotun farko wato shi ya yi nasara, haka mata biyu da aka je kotun koli sannan aka samu sauyin wato hukunci, kuma hukuncin nan shi ya ba su 'yan majalisan dama suka yi nasara har suka ɗauka wannan mataki. Kuma mun san cewa kama kai ga hakan ma shugaban ƙasa ya ƙoƙarin ya ga ya haɗa kansu an zauna, amma dai da alamun wannan zaman da aka bai haifar da ɗa mai ido ba, tunda dai rigimar bata ƙare ba. Saboda haka na gani idan ana so a samu mafita ga wannan rigima ta jihar Rivers, domin idan za a tafi a hakan dai misali ba abin da zai wahala illa al'ummar jihar za su wahala, sannan duk wasu abubuwa na ci gaba ba za a same shi maimakon da a ce ana zaman lafiya ba. Kana ganin tun da shi shugaban ƙasa ya nashi wannan zaman lafiyan nan kuma jituwan nan bata samu ba, akwai wata hanyar da ke ganin cewa yanzu za a iya bin ta domin a ga cewa ɓangarori biyu nan tunda su idan yau suka ce sun janye sun daidaita to komai zai lafa, da ga cewa an samu wannan mafita?
Eh, kamar da faɗa Malam Aminu, wato abin da ke faruwa a jihar Rivers da kuma gwamnatin jihar Rivers a ƙarshen shi Simi Fubara shine, kamar da ka faɗa, duk wannan dambarwan a tun a lokacin da mai gidan shi, wato ministan, babban ministan wannan Abuja, wato FCT, Nyesom Wike ya mika mishi karagan mulki, duk da cewa shi ne ya sanadin kawo shi akan wannan, sannan suka samu jituwa, rashin jituwa a tsakaninsu, wanda abun kamar da kace masu hannu da tsaki a harkan siyasa na ƙoƙarin kawo zaman lafiya a jihar din, kowa sun yi iya nasu, wanda kowanne kuma yana ƙoƙarin nuna kan cewa yana da ƙarfin nuna cewa ya san abin da yake yi. Wato wanda ka faɗa kamar da akwai PANDA, wato Pan African Niger Delta Development Agency, wato ƙungiyar 'yan Niger Delta wanda suke kishin wannan fafutukan yawa Ci gaban yankin, wanda Allah ji rai baka manta ba, wato tsohon shugabansu wanda Edwin Clark, sun kawo kukansu ga irin wannan abun akan cewa.
Ci gaban yankin.
Sannan in baka manta ma akwai tsohon gwamnan jihar Rivers wanda Dr. Peter Odili, duk an dinga samun irin wannan tsaiko din a tsakanin shi ministan Abuja da kuma abin da ke faruwa da shi Fubara, wanda wannan 'yan yankin kowa ya iya ƙoƙarin a kawo matsala din, a ƙoƙari a gyara kuma a daidaita wannan abin da ke faru a jihar Rivers, amma ya ci tara za mu ce. To amma abin da ke faruwa, idan har shi kamar na faɗa gwamna Simi Fubara a gaskiya yana so ya ci gaba da gudanar da jihar Rivers, abin da ya kamata shine lallai ina mishi tunanin dole shi ne zo ya tsaya a yi sulhu, duk da cewa a wajaje da yawa ya nuna akan cewa shi yau ko da an ce ba shi ba ne gwamnan jihar ba abin damuwa ba ne, amma mulki abu ne mai daɗi wanda yake kai baya cika son a ce haka an karɓi a hannunsa iya wa'adin da aka bashi bai zo ba. To abin da ke faruwa Malam Aminu shine dole shi ne yanzu ya tsaya ya yi sulhu da su wani 'yan majalisa 27 wanda suka bar jam'iyyar PDP suka koma APC, wanda kuma su yanzu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma su suke da kamar masu mafi rinjaye a wannan majalisan jiha din. Sannan kuma dole sa ne yanzu idan har yana so ya ci gaba da gudanar da jiha din a inda ya kamata, ko ya nemi yardansu ko kuma ya gudu, dole ne zai sake koma gaban, kamar da ka faɗa, shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu da kuma ubangidan shi, a sake ajiye su a yi sulhu. Mai ma wato ƙarshen PDP ta zo kenan a jihar Rivers, Malam Aminu.
Saboda rashin jituwan da ake samu koko?
Eh, to ai saboda rashin jituwa kuma idan shi gwamnan ya gan cewa yana so ya ci gaba da gudanar da jiha din, ƙarshen ta, Malam Aminu, shine dole sa ne ya shi mai canja sheka, saboda bayan da zai ci gaba da.
Muna cikin wannan shirin ga Haruna Ibrahim Nasarawa yana tare da mu daga jihar Kaduna, wanda shi mai fashin baki ne akan al'amuran da ya shafi siyasa. Bari mu je a Haruna, ka tare da mu?
Ina tare da ku.
To Hada Haruna, wannan dambarwa ta jihar Rivers ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Duk da cewa ana ganin su 'yan majalisar da kuma jam'iyyar APC a jihar sun matsa ƙaimi, suna son shi gwamnan sai ya ajiye matsayinsa a cikin awowi 48 ko kuma ya fuskanci tsigewa. Wasu na ganin cewa wannan matakin suka ɗauka ba zai haifar da ɗa mai ido ga ita jihar Rivers ba. Maimakon a ce hakan ya kamata ce an samu maslaha don a samu mafita ga wannan dambarwa. Amma kuma suna ganin cewa idan aka duba yanayin da matsalar ta taso da kuma zaman da aka yi ba a samu mafita ba, to wannan al'amari dai ila sai ta kai ga inda ba tunani ba. Ba ma na tunanin kana ganin me yasa wannan rigima ta kare ne?
To wannan rikici na jihar Rivers a rikici ne wanda yake a dole dole akwai buƙatar shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan rigimar.
To amma ya shiga da farko kuma abu da aka bai fara faɗa mai ido ba.
Eh, to ai har yanzu idan ka lura, zargin da ake kusan ɗan koren shi shine ke uzuzuta wannan wutar rigima ta jihar Rivers, wato shi Wike, ministan Abuja. Kuma wannan bai rasa nasaba duk da shirye-shiryen da suke na 2027, ta yadda suke ganin za su iya samun dama musamman a ita wannan jiha ta Rivers, wadda tana da matuƙar muhimmanci a yankin da a wannan yanki. Kuma a zaɓen 2023 an ga irin gudunmawar da ya samu daga ɓangaren Wike. Su kaga idan Wike ya kasance a bai da ƙarfin da yake buƙata a jihar Rivers, a Tinubu na ganin ba zai samu abin da yake so ba. To amma abin da ake tsoro shine irin yadda abubuwan suka fara ɗaukan wani mataki ko salo wanda ba zai iya haifar ga ɗa mai ido ba tsakanin ɓangaren gwamnan da su ɓangaren 'yan majalisar waɗanda suke biyayya ga Wike, waɗanda suka samu hukuncin da ya ba su nasara a kotun koli. Tunda yanzu ga shi su al'ummar shi gwamna 'yan Ijau sun fara fitar da wasu sanarwa wanda ake ganin idan har aka bari suka ɗauki makamai suka shiga kamar yadda suke gargaɗi, abin ba zai iya zama alheri ga ita wannan jiha ta Rivers ba.
To misali, a naka tunanin kana ganin cewa wani irin tsari ne kamar su dattawan na jihar Rivers da kuma al'ummar jihar su ma su fito domin su nuna irin wato tsarin da suke so? Idan misali suna tare da gwamnan ne, suna ganin cewa da tafiya daidai, su nuna goyon bayan su don su tsaya tsayin daka don su ga cewa an yi musu abin da suke so, ko kuma idan suna ganin cewa gwamnan bai cancanta ba ko ya bijire baya tafiyar da al'amura daidai, su goyi bayan ɓangaren suke ganin cewa za a samu sauyi don ci gaban jihar.
Ai idan ka kalli rikicin jihar Rivers, dama duk wasu masu ruwa da tsaki, kama daga shi tsohon gwamna Peter Odili, wanda duka shi Wike da Rotimi Amaechi a baya yaran shi ne, suna tare da shi Fubara, saboda ka san rikici ne wanda Wike na da matsaloli da shugabanni a jihar Rivers waɗanda suke ganin bai musu biyayya da ya dace ba a lokacin da yake gwamna, domin ƙarfi da yake ji yana da shi da kuɗi. A wannan kuma Fubara dama ce ya samu, ko da idan shi zai buɗe a yanzu idan shi ba buɗe ba, kuma yana musu biyayya, suna samun abin da suke so. So kaga idan ka kalla kusan Wike yana kunna yana faɗa ne ba da gwamna ba kai tsaye, a ƙarƙashin ƙasa akwai wasu masu faɗa a jihar Rivers ɗin waɗanda ta ƙarƙashin ƙasa suke mara mushi baya. So idan ka je gun masu ruwa da tsaki a jihar, za ka ga suna tare da gwamna ne. To shi kuma gwamna, bisa ga lissafi irin na siyasa da yadda suke kallon zaɓen 2027, dole ne ya convincing shugaban ƙasa ya samu irin goyon baya da abubuwan da yake so.
A ita jihar Rivers kenan?
Kuma bata samu zaman lafiyan da ake buƙata ba.
To Haruna, ana cikin wannan dambarwa ta jihar Rivers, sai kuma ga ita kuma wato jam'iyyar APC ta ƙara shiga cikin wata dambarwa. Daidai lokacin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai, kuma jigo a ita jam'iyyar APC, ya yi bankwana ko kuma ce ya hannun riga da jam'iyyar ta APC, babu ɓata lokaci kuma ya koma jam'iyyar SDP. Wani kuma da komawarsa sai ake ganin jihar Kaduna ana ta faman canza sheka, sannan ba ma jihar Kaduna ba, har wasu jihohi abubuwan sun fara tafiya. Me kake ganin wannan zai nuna, ake nuna daga demokuraɗiyyar ƙasa da kuma wato iya samun nasara ko akasin haka ga ta jam'iyyar APC a 2027?
Wato wannan na nuna alamun zaɓen 2027 za a fara shi a tun da wuri, ba kamar irin yadda a baya ake ganin a ce yayi wurin ba.
Wato shirye-shirye dai ko yaƙin neman zaɓe dai ko?
Shirye-shirye na batun yaƙin neman zaɓe kenan kake nufi ko?
Yaƙin neman zaɓe ba. Idan ka lura, wannan rikicin na Malam Nasiru El-Rufai da jam'iyyarsa ta APC da kuma canjin sheka da abin da canjin shekan ya haifar, musamman a cikin gidan jam'iyyar APC har ma da ita PDP, abu ne wanda tun ba yanzu ba, musamman manyan jam'iyyun adawa kamar irin su PDP, su Labour Party, sun daɗe suna zargin jam'iyyar APC da tarwatsa cikin gidan jam'iyyarsu, wanda yake babu ta inda za su je. Haka kalli Labour tana fama da rikicinta na cikin gida, PDP na fama da rikicinta ta cikin gida, jam'iyyar APC kuma wasu ba sa jin daɗi, kuma sai ya zama ƙasar babu mafita. So canjin shekarar Malam Nasiru a yanzu a siyasance sai ya haifar da abin da jam'iyyar ita APC take haifarwa a cikin gidajen wasu jam'iyyu, sai ya zama kamar wata mafita ce ga duk wanda ba a mai daidai ba, yanzu ga inda zai tafi ya samu rumfar da zai fake kuma a yaƙi jam'iyyar APC. To wannan abu ne wanda dole jam'iyyar APC yanzu ta tashi tsaye ta ɗaure mazaginta domin ta tunkari irin adawar da za ta tunkara. In ka kalla a ƙasa da awa 24 da ba da sanarwar Malam Nasiru ya bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP, kusan shafukan sada zumunta na yanar gizo gaba ɗaya manyan labaran da suka kasance kenan canjin shekar Malam Nasiru da kuma waɗanda suka riƙa biyo bayan shi kamar wutar daji suna barin jam'iyyunsu suna koma jam'iyyar APC. Kuma wannan abu yana zuwa ne a daidai lokacin da ake tunanin zargin da ake cewa za a samu wasu haɗaka wa'anda za su tunkari jam'iyyar APC a 2027. So wani abu ne wanda dole jam'iyyar APC ta tashi tsaye yanzu ta yi duk abin da za ta mai yiwuwa na ganin cewar ta kare kambinta na zaɓen 2027. Idan ba haka ba, wannan abin zai iya wankin hula zai iya kai ta dare. To amma kuma a ɗaya ɓangaren, duk da wannan haɗakar da ake, shi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na shugaban ƙasa ya fi musamman gwamnoni da yawa, musamman a yankin mai arewa, dama daman iya komawa kujerar shi ta mulki a 2027, saboda ko da yake 'yan kudu suna korafi da salon mulkin Bola Ahmed Tinubu, to amma a siyasance abinda suke magana, tunda akwai wannan yarjejeniya ta idan arewa ta yi shekara 8, kudu su yi shekara 8, to idan ba arewan kuɗin za su sake maida ma mulkin su fitar da wani ɗan takara ba, idan daga arewa za su fitar, so Bola Ahmed zai iya samun goyon bayan mutanen shi na kudanci su mara mishi baya domin su karasa shekara hudun su. So amma idan aka zo zaɓen gwamnoni kuma, a nan ne za a iya samun tarnaki saboda rikicin cikin gida da ya baibaye musamman manyan jam'iyyun da ke riƙe da madafun iko a shiyar, musamman nan yankin mu na arewa, wanda ita wannan jam'iyyar SDP idan ba a mai da hankali ba za ta iya yin illa ga irin wacin waɗannan kujerun.
To Haruna, mun gode da wannan gudunmuwa da ka ba mu a game da wannan dambarwa da aka shiga ta tsarin siyasar Najeriya. Da fatan wani lokaci da mun neme ka za mu same ka domin jin wato taka gudunmuwar dai.
Na gode.
To Haruna Ibrahim Nasarawa kenan, wato mai sharhi akan al'amuran da ya shafi demokuraɗiyya, shi mai ba ta gudunmawar a kan wato halin da ake ciki. To Gambo, bari mu je kai tsaye. Kaji kusan shi na tunanin shi Haruna a nahi ɓangaren kenan, musamman ma akan abin da ya shafi ta kanta jam'iyyar SDP sabuwa da take samun haɗin kai nasu irin Malam Nasiru Rufai da wasu 'yan ƙasa, da kuma irin barazanar da ake ganin za ta yi wa APC a zaɓen 2027. Da amma ita kuma jam'iyyar APC akwai wasu da suke fito suke ganin cewa babu wata jam'iyya da za a iya haɗawa za ta iya mata barazana a zaɓen 2027 saboda shirin da ta yi da kuma irin tsare-tsaren da take bullowa da su. Kai me naka tunanin?
Malam Aminu, abinda Malam Haruna Ibrahim ya faɗa, idan ka duba Malam Aminu ya yi magana na fahimta, wanda a dole ne yanzu ƙalubale ne mai ita jam'iyyar APC wanda take da mulki a hannu sun yi abubuwan da ya kamata kafin, kamar da ya ce, kar wankin hula ta kai ga cikin dare. Wato abin da ke faruwa, Malam Aminu, a jam'iyyar APC, kamar da shi Malam Haruna ya faɗa, laifin da yake ba laifi ba ne da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufai, ya bar ita jam'iyyar APC din, inda ya mika takardar barin jam'iyya din ma ward din shi da ke Angon Sarki a Kaduna. Wato abin da ke faruwa, Malam Aminu, abin da shi Malam Nasiru El-Rufai ya faɗa a nan shine abin da ake cewa internal democracy, wato demokradiyya na cikin gida, wato tsarorinsu da suka yi a sa'ilin lokacin da suka yi gwagwarmaya na haɗaka kamar da ka faɗa da farko, na kuma har aka samu aka kafa ita wannan jam'iyyar APC din. Abinda shi Malam Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan babban birnin tarayyar Abuja, ya faɗa a nan, Malamin ya nuna kuma a gaskiyan al'amari akan cewa shugaban jam'iyyar APC na tarayya, wato na ƙasa gabaki ɗaya, wato Umar Abdullahi Umar Ganduje, ba su ba da daman a yi abin da ake cewa internal democracy ba, wato kana tsaye kawai ana gudanarwa ne inda na son ra'ayi. Wannan abun kuma a gaske zai iya kama ita wannan jam'iyya APC din na kaso a zaɓen 2027 in ba su gyara ba. Sannan kuma ƙalubale ne kuma yanzu, wato a da mun ga ana maganan zaɓen 2027, za gan sai an kusa da ake wannan maganan neman kuri'a tun yanzu. To amma yanzu an samu cin gaba za mu ce, inda jam'iyyun adawa kamar da ake magana irin su jam'iyyar PDP da su SDP din da shi Malam Nasiru El-Rufai ya koma da 'yan tawagansa, wanda kasan tsohon Right Honorable Abdullahi shi ke yanzu marikin chairman din SDP din a jihar Kaduna da sauran makamantansu. Sun nuna kuma abin da ke faruwa shine wato jam'iyyar Labour da kuma jam'iyyar SDP da kuma PDP, kalubalen da ke gaban su ne haɗakan da za su yi. Dole ne su haɗa kai, na ɗaya ba don son zuciya ba, na biyu akan cewa sun zo sun karɓi, za su karɓi mulki, za su yi abin da ya kamata na ba mu mutanen ƙasa a roman demokradiyya. Wannan kawai shi zai iya kai ga 'yan jam'iyyar adawa su iya kawo wato kamar illa ma ita jam'iyyar APC. Mun gani ko a zaɓen da aka yi na kwanaki can, wato wanda ya kawo wannan gwamnati Ahmed Bola Tinubu, mun ga abin da ya faru a jihar Nasarawa, wanda jam'iyyar SDP da ake ganin kamar ba za ta iya kai labar ba, tana da membobi da sanatoci da sauran makamantansu. To jam'iyyar mai doki, wato SDP nan da muke magana, Malam Aminu, jam'iyya ce wanda an santa a ƙasar nan, ba wata jam'iyyar za a ce sabuwa ce irin za a rarraye ta girma da sauran makamantan. A'a, sauran jam'iyyu kamar su Labour da sauran makamantansu, inda hali ma ita jam'iyyar PDP za ta haɗa kai ne a fito da jam'iyyar guda ɗaya, shine kawai za su iya su tunkari wannan gwamnatin da ke da mulki na ƙarƙashin jam'iyyar APC, sai a ce za su iya su kawo canji ma cimma wannan gwamnatin. In ba haka ba, Malam Aminu, akwai ƙalubale a gaba da yawa. Sannan ita kuma ga ita jam'iyyar APC wanda ita ke gwamnati a yanzu a tarayya da kuma gwamnatin ƙasar a hannunsu, abubuwa da yawa wanda suka dinga yi, wato kudurorin da suka yi wanda bai zo da fuska mai kyau ba, ya kamata su duba wasu kurakuran suka yi, su yi gyare-gyare. Wannan shine kawai zai iya fitar da su a cikin wani kalubalen. Sannan kuma kamar da shi Malam Nasiru El-Rufai ya faɗa, ya kamata a ce a yanzu ita jam'iyyar APC su dubi internal democracy din su yi gyare-gyare. Duk da akwai wasu 'yan members din da wanda suke ganin alwashin akan cewa tafiyan shi Malam Nasiru El-Rufai daga fitanci daga cikin jam'iyya ba zai kawo na saka ma ita jam'iyyar APC a jihar Kaduna ba da kuma tarayya, zama za su ƙoƙarin su kawo kujeransu a jihar Kaduna, za su kuma ƙoƙarin su kawo shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu da sauran makamantansu. Amma ƙalubale din ba wai za mu dubi a kawai fitan Malam Nasiru El-Rufai daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP ba. A'a, akwai 'yan jam'iyyar APC da dama wanda suke cikin gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda suka watsar da jam'iyyar APC sun koma jam'iyyar adawa, wanda mafi yawan su akasarin su suna jam'iyyar SDP ne, Malam Aminu. Sannan kuma kamar da shi wanda muka yi waya da shi anan, aka sanar da mu da shi kasa da muka yi waya da shi anan, waya aka yi waya da shi nan, yadda faɗa kan cewa dole ne kuma a ce idan yan adawa ɗin suna so su fitar da ɗan takara shugaban ƙasa, dole ne su fito da Ɓangaren ɗan kudanci ne shine kawai zai iya kawo, ba za a samu a iya ce za a iya samu a ce an kawo canji a gwamnati. Amma muddin in arewa wanda suke wannan jam'iyyar APC suka zo kuma jam'iyyar adawar su maka suka haɗa kai suka kuma ɗauko ɗan takara daga arewacin ƙasar nan, to a gaskiya, Malam Aminu, za a samu kada shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu zai zama abu ne mai wahala.
Saboda haka misali, tunda ana magana ne akan a ga cewa yaya za a yi a ga cewa zaɓen nan yi cikin tsafta, wasu kuma suna ganin cewa idan jam'iyyu irin wannan, wato ya kasance akwai jam'iyyu masu ƙarfi, za a ga ita kanta demokuraɗiyyar ma ta fi garɗi. Amma idan ya kasance kusan fati ɗaya za a yi, to abin baya kyau. Wanda ke da su jam'iyyun adawa ɗin har sun fara zargan jam'iyyar APC da yin maƙarƙashiya ga sauran jam'iyyun adawa, wato hanyar musu manaƙisa da zagon ƙasa, da suka cewa an koma tsarin siyasa guda. To ya wannan batu yake?
Eh, to Malam Aminu, wato one system democracy, wato unitary system of government, ba za ta taɓa yiwa a ƙasa kamar Najeriya ba, saboda in ka duba ai Najeriya ƙasa ce mai faɗi da kuma al'umma da wanda population ɗin ya kai wajen miliyan 250 da kuma fiye da haka, wanda a kwanan nan ma ina ganin insha Allah za a sake kidayan 'yan ƙasa gaba kidaya. In ka duba kuma a sa'ilin lokacin da aka yi zaɓe a 2023 da sauran makamantansu, an ka dubi irin kuri'an da 'yan jam'iyyar adawa da kuma 'yan jam'iyyar mai wanda ke kan mulki, idan ka dubi ka tattara kuri'un su sauran makamantansu, za ga akan cewa yawan jam'iyyar guda ɗaya a ƙasar nan ba za ta yi, Malam Aminu, ba za mu ce demokradiyya. Dole ne a bar wayansu jam'iyyu adawa su fito a yi takara a samu a iya kafa gwamnati. Amma idan aka bar gwamnati a hannun abin da ake cewa unitary system of government, wato ita gwamnatin da ke kai ita za ta ci gaba, to sai a gan wannan gwamnati za ta iya samun, za a ce akan giyan mulki zai dinga ɗaukan kansa, sai abin da ya na ganin kansa ne zai dinga ma 'yan ƙasa da sauran makamantansu. To amma idan ka san akan cewa an baka wa'adin shekara 4, an baka iya ba ma mutane roman demokradiyya ba, kana iya ka rasa kujeranka, to wannan zai iya ba da dama akan cewa wanda suke kan mulki din su yi abin da ya kamata. To a gaskiyan al'amari shine barin jam'iyyu dai mafi kanta kar su wuce jam'iyya huɗu ko biyar inda ya kamata, masu da wanda za su gogoya sosai, saboda a samu a ba mu mutane ƙasa demokradiyya ingantacce da kuma inda ya kamata. Amma barin akan cewa a yi abin da ake cewa unitary system a gwamnati, Malam Aminu, wannan ba zai daidai ba, kuma ba a demokradiyya na sahihi ba ne, saboda kamar na faɗan ka dubi ai yawan mutanen Najeriya mun wuce misalin za a ce kawai jam'iyya ɗaya za a yi ta. Jihar Kano karan kanta ma, in ka duba yawan mutanen da ke cikin ta, ai a ce kawai za a yi gwamnati guda ba zai balantana jihohi na shi wajen 36, sannan kowanne na da al'umma da yawa a cikin al'umma da sauran makamantansu. Muna kira da a kullum akan cewa dole ne a bar jam'iyyu adawa nan su yi abin da ya kamata na adawa, sannan kuma su fito su nemi kuri'a wajen mutane 'yan ƙasa. Idan sun cancanta a zaɓe su, a zaɓe su, Malam Aminu. Idan gwamnatin da ke kai kuma sun ana ganin cewa suna abin da ya kamata daidai ma 'yan ƙasa, ba dole ba ne, ba laifi ba ne a sake zaɓen su, Malam Aminu. Wannan abin da yake kamata kenan, Malam Aminu.
To Allah ya tabbatar mana. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Gambo Isa, wanda ya kasance tare da mu kuma mana fashin baki a game da maudu'in namu. Da Gambo, muna godiya.
Kare, Malam.
Da da sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Amin Ɗalib na shirin na gabatar nake cewa mu jima da yawa. Kuma da kai ka abin nan ba. Na gode ƙwarai. Zan tura ma link ɗin da wuri. Eh, insha Allah, thank you. Ƙarfe 7 za mu sa, tunda he 7 za mu sa zuwa dai gobe safe zan tura ma. Eh, insha Allah. Yau, na gode ƙwarai.